Tunda ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, to ya wajabta kansa ba zai irin Muhammadu Rasulullahi ba. Daga manzon Allah an gama, kowa yana kasa ne. To wannan maraya da Allah ya nuna gwaninta a cikinsa, gwani na gwanaye ne ya yi aikin Allah kenan, hasan khaliqina. Shi yasa manzo Allah yake cewa addabani rabbi fa hasana ta'dibi. Ni fa Ubangiji na ne ya bani training, ya bani rayuwa, ya koya mun komai. Alqur'ani zaka ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa idza qara'na thumma fattabi qur'ana thumma inna lana bayana ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Duka amma wani gurin zaka ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai ana tafo ma qur'ani ne daga wanda yake gwani na gwanaye, masani, Allah kenan. Wani gurin ka ji Allah ya ce ai ya Rasulullahi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Muhammadu Rasulullahi. Kaga maganar reno aka yi dawo ya yi kiwon dabbobi. Manzo Allah ya fito da gaskiya da amana. Da ya kai shekara 40 an ɗan yi jumping da abu, misali ya zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A nan kuma sai gaba ta bayyana ga makiya, sun ji girin a ja'alal alihata ilahan wahida. Yanzu a ce Allah abun bauta ɗaya, su gumaka ne abun bautar su. Kafirai na wannan jahiliya suna da gumaka 360. Kwanan shekara kowace rana akwai irin gunkin da suke bautawa. To manzo Allah ya ce la ilaha illallah. Dan tambayar manzo Allah suka yi, domin shi Balarabe yana da gunkin tasa, yana da na azurfa, yana da na tagulla, yana da wanda ya da taɓo, yana da na katako, na itacen dabino, yana da na ƙwallon dabino ma. Mun karanta a tarihin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umar yana da gunkin ƙwallon ‘ya'yan dabino, lubiya, ba ƙwallon ba. Balarabe saboda kawai ana bauta abin da ba Allah ba, Balarabe zai sa a samo masa lubiyar dabino lugub, a zazzare ƙwallayen malam, a dake dabino, a haɗa shi da zuma. Ya kaga daɗi kan daɗi. To amma matsalar in suka yi daka shi sai su mai da shi kamar turin fura, su yi kai da kafa da hannaye da komai, kuma kauɗar dabino ta koma Allah. Mun sha kawo wannan a tarihin sai da Umar. Har sai na Umar lokacin da ya halifanci, wani lokaci sai a ga ya miƙe yana ta ƙyalƙyala dariya kur, wani lokaci kuma sai na Umar ya ta kuka, ya ta kuka. Sai sahabbansa na wannan lokaci suke tambayarsa, ya amiral mu'minin, mu fa abun yana ban mamaki, wani lokaci sai ka tashi kai ta kuka, kai ta kuka, kuma wani lokaci sai aka kana dariya, wai me yake faruwa? Sai ce wallahi kukan da nake yi a jahiliya, mun yi jahiliya, haka ya faɗa, amma kuma afallahu amma salaf, ko al-islam ya jubbu ma qablahu. Wannan ya zo ne kurin a tarihi, sai an karanta. Sai na Umar ya ce kukan da nake yi a jahiliya, ba ma son haifa mana 'ya'ya mata. Duk mutumin da aka ba masa 'ya'ya mata ya tawara an alƙawmi min su ma busharar. Mutum yana ɓuya an haifa masa 'ya mace baya so. Wai zal maqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sai ce an haifa min wata yarinya tsaliliya, sai ta zama budurwa, ba na son a aure ta dan ba na son yi siriki, yake faɗa a lokacin kafin ya musulunta. Sai ce sai na tafi da ita daji. Tana baba ina za mu je? Ya ce zumunci. Ya ce sai da muka je daji na haƙa rami zirin zirin kamar rijiya, kamar irin ginin sokawen nan da haƙan sokawe, don haƙa muke cewa da shi da Hausa Kano. Wani guri ne suke cewa gina, ana ginawa. Mu ginawa sai dai in fa da bulo ne ko da wani abu shine ginawa. Hausan mu ta Kano kenan, dan ita muke isar da sako a cikin ta. Mu idan mun ga irin wannan haƙa ake cewa. To saboda haka sai da ya haƙa rami iya girman wannan yarinyar, ya ce ina ji ina gani na kama ta, na murɗe ta, na cikukuye ta, na danna ta a cikin rami, na cike, na dawo gida ne zamana. Amma ba Allah ya yafe tunda ya musulunta daga baya. Ya ce to amma duk da haka Ka sani dai Sayyidina Umar yana daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Yace wallahi in tuna haka kawai shi za ku ga ina kuka. Yace kukan da nake kenan. Dariya ko da kuka na yi, ai a jahiliya mun yi abin da dole a yi mana dariya a yanzu, dan mun yi haukan jahilci. Yace na sa an cire kwallayen dabino, an daka mun dabino lubiyarsa, an sa zuma an haɗa, an yi siffar butun butumi da jiki da kafa da hannu da komai, mutum sak. Ya ce to ƙa'ida za mu je aiki da waɗannan allolin muke tafiya. To an zo ana sharar Ka'aba, ana aikin gayya, na je da Allah na. Dama idan mutum ya yi aikin, in ji shi ce duk wanda ya aiki ya gaje gaje sai zo kuma yi jinjina gurin gunki, ka ga fa ina aiki. To ya ce da na je da gunkin na dabina nan na ajiye abinci na sai ya kare, yunwa ta kama ni, ban je da abinci ba, sai na zo na ci Allah ka ga fa ina aiki, yunwa nake ji. Na koma ne aiki, yunwa ta sake fafaro ni, na zo na ce Allah abinci nake nema. Allah dai bai ai ba Allah ba ne. Yace tun sai fikira ta zo min, na ga cewa kai wannan kauɗa ce fa ta dabino. Wallahi shi sai na Umar ki dariya. Yace kawai da na dubar da kyau sai na bantare hannun dama, sai na tauna, na ji zai zaki, na sake bantare hannun hagu, na cire kafar dama. Da ya ce ban da gida ba sai da na cinye Allah kaf. Kaga shi kenan ya koma ba shi da Allah. Yace wannan abin shi ke bani dariya, ya isa abin dariya. To manzo Allah ya zo ya samu Larabawa a cikin irin wannan, shi sa suka yi kiyayya, su ba sa son su bar allolinsu. Kai ta kai Balarabe in zai yi tafiya a daji ko ba shi da Allah sai ya taɓi nonon raƙuma, sai ya tuwon ƙasa. Bahaushe da ya san tuwon ƙasa irin na yara ɗin nan, sai ya kwaɓa nonon raƙuma da tuwon ƙasa, sai ya mata ibada, ya ibada, ibada kuma ka Allah. To saboda haka manzo Allah ya zo nan, shi sa suka yi adawa da shi. Muna nufin mun kawo ƙarfi na makiyan manzo Allah, kafirai sun ƙi shi a jahilci. Da annabi Allah ya bashi dama ya hijira ya koma Madina, sai ya je ya samu wasu, su kuma malamai ne, su ne Yahudawa da Nasara, musamman da Yahudu, su malamai ne, suna da awar ilimi. Don Allah baya kiran Yahudawa ma arna. Shi sa a ladabin musulunci, ladabin Alkur'ani, da Kirista da Yahude ba a ce musu arna. Ƙur'ani ta yi ahalal kitabi. Ahalal kitabi shine majoratin abin da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani. Akwai ulam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. To saboda haka waɗannan ahlul kitabi na Madina sun san annabi, sun san siffarsa, sun san komai nasa, inji Allah. Annabi ya same su, da sun yi haɗin kai za su taimaki annabi ko za su kame daga cutar da shi, ba za su cutar da manzo Allah ba, ba za a ainihin ba za su taimaka a yaƙi tafiyar manzo Allah ba. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai a ainihin ba da gudunmawa a yaƙe su ba.
Kawo nan. Kawo, kawo.
Haka suka yi wannan alƙawari da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
قليل وداد العبد بك صفاء ومدحك من داء القلوب شفاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
وذكرك من يا خير الأنام غنيمة وللمبتغي العليا سنا وسناء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
To manzo Allah kenan. A Madina nan nake so mu tattauna. A Madina za mu tattauna. Ya gamu da ahal kitabi Wanda su sun yi kama guri zauna ne tun kafin zuwan manzan Allah, saboda sun auna sun ga ƙasar da Allah ya faɗa a cikin Attaura, a irin daidai gurin Annabi Muhammad zai yi hijira ya dawo. Daman shi ai shi malam shi ya san lamarin Allah. To su Yahudawa malamai ne, amma dai sai kuma suka yi adawa da manzan Allah. Da ku sun yi alƙawari ba za su yaƙi manzan Allah ba, zai yaƙi su ba. Su ne Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Kainuka da Banu Kainuka. Su kuma Larabawan cikin Madina, su Larabawa ne kala biyu, ‘'ya'yan Ƙailatu ne, asalin kakansu Ƙaila, amma sun rabu gida biyu, akwai Ausu da Khazraj. To da Annabi ya zo Madina, gidan nasarar manzan Allah ne Madina ba. To Yahudawa da suka ga ci gaban manzan Allah, sai suka kama adawa da gaba da haɗa baki, irin su Abu Amir Arrahibi da makamantansu, suna ta kutun gwila a lamarin Annabi. Su kuma Larabawan da suka sallama manzan Allah, a cikinsu akwai waɗanda da ana so a naɗa su sarauta, kamar Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu. Shi wani mutum ne da an gama raba invitation, ala sabilil misali, za a mai da shi sarki a Madina, kaɗan sai Annabi Muhammadu ya zo. Allah ta wala ana ta manzo Allah yake magana wani sarki. Kai magana har yanzu ba sake tada magana ba. Sai kullice manzon Allah. Saboda daman abin da yake halakar da ɗan adam san girma. Wa haka afatun tuqassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiban. Shawul Islam ya ce zo in gaya maka laifukan da suke kekashe mutum zuciya, ya iya kashe kowa, isa ai ta rigima a kasa ganin ƙarshen ta saboda son shugabanci. To son shugabanci ne ya halaka shi. To amma ga shi ba kafiri ba ne, munafiki ne. To akwai irin waɗannan munafukai da yawa, yana da magoya baya sun kai mutum 300 da wani abu. In ka duba yaƙin Uhudu, ai sai da aka tafi ya gudo da su a yaƙin Uhudu. To abin da muke so mu tattauna, saboda lamari irin na wannan zamani da ake ciki, wasu abubuwa suna ta afkuwa, za ka ga kaman babu komai, amma inda babu komai a nan komayya take fitowa. Inda ba komai a nan komayya take fitowa. Mutum musulmi kullum abin da ake da muradi al'amam, mutum ya zama mumini, mutum ya zama muhsini. Abubuwan da suke afkuwa a yanzu, duk inda ka ga ana cutar da musulunci, ana ƙoƙarin gayawa manzo Allah baƙan magana a fakaice ko ta magabatansa ko ta wani abu, to ɗayan biyu dai, sharrin Yahudawa ko sharrin munafukai ɗin nan, saboda dama sun kullaci ci gaban manzan Allah. Ƙur'ani shi ya zo da tarihin manzan Allah, shi ya zo da faɗin manzan Allah. Munafukai su matsorata ne, muminai su jarumai ne, kafirai jarumai ne. Kafiri ya ce ɗin a lisani halihi ya ƙi Allah, ya ƙi ƙur'anin, ya ƙi gaskiya ɗin, kuma zai fito yaƙi, duk abin da za a sai dai a kashe shi akan kafircinsa. Shi ma mumini ya ce ya so Allah, ya so Annabi, ya so ƙur'ani, ya so gaskiya, zai fito kare manzan Allah, sai dai yadda duk za a yi a yi. Munafukun shi ne a tsakiya, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, su ne a tsakiya. Idan sun zo nan su ce suna su ne, in sun koma can sai suna su ne. To wannan cutar ta munafinci, na ga Malam Awwal ya ɗora wani tsohon karatu namu ɗazu wajen shekara 5 da yansa na Suratu Tauba ɗin, na ga ya ɗora shi ɗazu. Wato wannan cutar ta munafinci ita ce muke fata Allah ya tsare mu daga ita. A ce Annabi yana da matsayi kaza, ka tsaya kana tuhuma wai yaya Annabi? Abu biyu ne aka haramta a gaya masa: Annabi ba Allah ba ne, Annabi ba ɗan Allah ba. Amma duk wani abu da za a faɗa na darajar manzan Allah, to wallahi ba ma a fara ba. Wannan ita ce ka'ida. To munafukan nan Sun cutar da addini, shi sa Allah ya yi rantsuwa ma, amma da harafin taukidi, ya ce munafukai suna cikin ƙarƙashin ƙas na wuta. In Allah zai magana azaba ma sai ka munafukai. Saboda haka wannan maulidi na zo da tsaraba ta Alƙur'ani inda na fi wayo sayyidi. Ina mala Abdullahi majabakin lazina amanu, ina majabakin lazina amanu, ba ja za ka yi ba. Wato ayoyin da suka yi magana akan munafukai da halayensu ya kamata mu ke tattaunawa a wasu guraren maulidai, saboda mu gane don kaji mutum ya saki wata bakan magana waye waye daga can yake, ko ya ki ko ya so, aka yi jayi. Ai sayyidina Abubakar yana da khalifofi ila yawmil qiyamati, Abdullahi dan Ubayy dan Salulu yana da khalifofi ila yawmil qiyamati. Suratul Baqara mu fara ta nan. A cikin suratul Baqara ake kitaba maganar munafikai, sai dai Yahudawa da matattu ko ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka a cikin suratul Baqara, yan uwa, aya ta 8 zuwa aya ta 20, nan aka fara rabkarsu, saboda daman abin nasu a ɓoye suke. Daga inda ba ka samo nifaka, daga ramin burgu ne. Nifaka, nafiƙa, burgu kenan. Wasu sun fasara nafiƙa da yanyawa. In ka je gurin ramin yanyawa za ka tarar da ɓugogi da yawa, ɓiga ɓiga ɓiga. Wanda bai san buga ba daga cikin mutanen da suke sauraron a duniya, ramuka da yawa, ga ainihin babban ƙofar rami, sai ta dan za ciyawa can ta yi rami ta yi buga, can ta yi buga, can ta yi buga, sai ta yi ramuka da yawa. Duk inda ka tara kana haka nan sai dai ka ji fit ta fita ta can. To tana aka samo sunan munafiki, ba shi da hanya ɗaya, duk inda ka tara sai ce shi naka ne, da ya juya baya kuma sai ce ba naka bane. To tunda a ɓoye suke yin abunsu, saboda usulubin Qur'ani a aya ta 8 sai ya ce wa minan nas, ku dai gane wa min a to haka ma ɓoye suke abunsu ko sun kasa fitowa fili su imani, sun kasa tafiya gurin kafirai. To shi ma Allah sai ya masa aljaza'u min jinsil amal, sai ya ce daga cikin mutane, aya ta 8, ba sai na ja nassin ba, muna so mu ɗan ja nasoshi da yawa a cikin surorin, ku bi mu da Hausa, Ƙur'ani ne. Idan mai ji yana ji, in shi can yake so ya ɗan rara gefe a gano shi. Suratul Baqara ta ce akwai daga cikin mutane wanda zai zo ya ce ai mun yi imani da Allah, zai dinga gaya ma abu rai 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 kamar mai imani da Allah. Babu wannan a zamanin nan?
Haka ne wallahi.
Kai kamar ya fi kowa imani da gaskiya da iya sallah da waye da kakaben tajwidi, kalkala kubura da sugura ta iza baddil aridu lisukuni, ƙarya yake.
Allah ya saka alkhairi.
Dan haka Allah ya ce a mai mun yi imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce sam su ba mu'minai bane, su suna tsammanin suna wai yaudarar Allah, suna yaudarar mu'minai masu imani. Wallahi ba wanda suke yaudara sai kawunansu. Ganewa ne ba su ba, ba su da ganewa. A cikin zuciyarsu akwai muguwar cuta. Allah ya ƙara musu wannan cuta da Allah in addu'a ce, ko kuma Allah ya ƙara musu cutar, duk ma'anar dai tafsirin ya zo. Allah ya ce azaba mai zafi ta tabbata gare su, ba za mu ƙyale su ba saboda sun munafunci manzan Allah. Kaga waɗannan fa da masu suna fa sallah, da masu sallah ake da masu azumi, saboda akwai cutar munafunci. Sallama wa Annabi Muhammad a komai wallahi shine imani. Za mu je inda yace fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Dole su wa yusallimu, dole sai ka bi annabi. Kar ka ga wani abu na annabi ka ce a'a kai ka ajiye, ai yanzu ba yayin sa ake ba, ka zama munafukun. Allah ya kiyaye mu. Shine yace azaba mai zafi ta tabbata a gare su saboda abin da suke ƙaryatawa ɗin nan. Idan irin waɗannan masu fakewa da musulunci da sigar imani ko annabi suke bi suka zo da abin da yake wallahi barna ce a duniya, Da an ce barna suke ce a ai gyara muke, sai ga sun fake da wasu ayyuka masu kyau. In ba gane su ba, sai su yaudare ka da irin waɗannan ayyuka. Qur'ani ya gaya mana su. Shine aya wadda muke ciki, wata ta 11. Idan aka ce da su kar su kawo barna, kar su kawo abin da za su haifar da rashin zaman lafiya a ƙasa. Da can ana zaune lafiya lafiya, da kiristocin ma zaune ake lafiya. Mun gaya muku a wani maulidi ne muka kawo magana shi Malam Hassan Gawuna na nan kusa da mu, da maganar shi Ibrahim Musaddad na Fula na Jos, wanda suke zaman lafiya.
Gidan Malam Buhari.
Da gidan Malam Buhari muka kawo wannan. Amma tun da maganar da zuwa da sigar riga mai kyau, za a ga ko rigar taimako ko kamar dai gaske. Yau ga shi garin duk ya ɗauka rashin lafiya. Allah ya raba mu da wannan sharri. To wato in aka ce kan su barna a bayan ƙasa, sai su ce a ai mu gyara miki. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce jama'a kowa ya saurara, wallahi su ne masu barna. Ko su zo da sigar gyara suke, su ne dai masu barnar, sai dai ba sa ganewa. Idan aka ce su imani na gaskiya, su sallama wa manzan Allah, sahabbai da suke zuwa gaban manzan Allah, sai fa masu imani sai abin da manzan Allah ya ci, ya yi kaki su cafe, a yi aski su wawashe gashin, rabawa ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ɗauki takalmansa su rataya su riƙe masa rigar ma in ya bari jika ta ake a sha, saboda sun imani da sai na sura. Ko ba manzo Allah ne ya ce haka ba, amma bai hana su ba. Wani yanzu da ka ce kana tawassuli da manzo Allah, sai ya ce a a a a a, ba kai suka raba Allah da manzo Allah ba. Duk wanda ya ga yana ƙoƙarin raba Allah da manzo Allah munafiki ne. Allah ya raba mu da munafinci. Idan aka ce su imani irin yadda sai na Abubakar suke imani, wai sai su ce ha ba muna a waye kan mu a waye. Da Allah yanzu ba ta suke a sun fi kowa wayewa ba, wayayyu ne a cikinsu. Ai duk wani matashi da ka gani wayayye ba zai zauna a da'ira ba ta wazifa ko ta zikiri ko ba zai salatin annabi da su sun waye. To na gaban annabi na farko ɗana munafukan su suke da awar su wayayyu ne, maimakon wayewa sai suka zama wawaye. Wannan aya ita ce gaya mana, wato idan kana jin Qur'ani sai ga kurun fitila ce kurun take haska duhu. Idan aka ce su imani kamar yadda mutane sahabbai suka yi imani, to sun ce anuminu kama amana sufaha'u, shine nassin. Ai wai ba za sallama annabi sai abin da annabi ya ci. Da Allah yanzu ayyukan mu'minan menene? Sunnar annabi da Allah ya ambata karar alqur'ani, zikiri aikin annabi ne. Yanzu da ka ga mai yawan zikiri, wasu su ga shi wani ai ina ai bai waye ba, ko mai yawan yin zikiri ai bai waye ba. To na farko iyayen gidan munafukai na farko haka suke, suna kallon masu bautar Allah wawaye. Wai za ra'aita tu'jibuka ajsamu, ba suratul munafiqina wace ta kawo nan. In ka gan za su gan su kwas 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 da kyau da waye ne da gwalangwanso, Hausan ma ana yi kai ka ce za a yi mata tajawidi da waye, ai ta gwalangwanso. To mun gan ku a cikin suratul munafiqina, sura guda ma Allah ya musu. Allah ya ce wallahi su ne wawaye, ba sani ba ne. Da sun gamu da muminai sai su ce a mu muna cikin ku, amma da sun shiga cikin kafirai zai ce mu ma muna tare da ku. Kaga babu matabbaci kenan. Da sun gamu da muminai, in suna so su amfana da muminai sai ce nasu ne. Saboda haka malam, an zo zamanin da ba magana ka ce wai kana yin kowa.
Yawwa.
Ba musulunci bai yarda da kana yin kowa ba. Dole kai in sama za ka kai kai sama, in ƙasa za ka kai ƙasa. Ba wata wayo, ba wani wayo da za ka yi a daɗin da yanzu ka ce ai kowa naka ne, ai kai kana kai ɗan ba ruwan mare munafiki ne kai.
Yawwa.
Yawa, in dai ka ji mutum a ce ni ɗan ba ruwa, to munafiki ne kawai. Dole sai ka samu gurin zama. An ce buzu ya ga mai ɗan ɗan gashi haka yana sama da ƙasa, ya gane tafiya an sama za ka yi kai sama, in ƙasa za ka yi kai ƙasa, kakka firgita mara raƙuma. To shi ne abin da Alƙur'ani yake faɗa. Saboda haka dole kana da mafita.
Shi sa mu yanzu kowa san mafitan mu. Mu yan maulidi ne, mu yan zikiri ne, mu yan wazifa ne. Ya kware da kala ga mata ka ji an ce mai diwani ma kuma ka tsaya jiran tambaya. Kama tambayi mai diwani, ka san fa diwani na Shehu Ibrahim ne. Sai to sai ka tsaya tambaya kuma an ce da tsuntsu ya sunan ka yake na nawa so kuke a ku kama ni. Tawa za a yi masa. Wa kawai ka san na kan abin da nake, kai ma san ka akan abin da kake, amma ka tsaya kai dan ba ruwan mu ne. To cutar munafunci ce wannan. Wai za ka kulle dina amanu, wai za ka ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Su wai izgilanci suke, wai zaman da suke da muminai wai yaudara su suke, saboda suna ganin su suna mai da muminai gidadawa. Dama irin waɗannan za ka ga suna mai da wanda suka bi Allah gidadawa, sai su kawo yaudara. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wallahi sai mun saka musu da wannan abin da suka yi, kuma Allah zai ƙara musu cikin ɗagawarsu suna fagauniya. Waɗannan da da sun zo gaban manzan Allah, ga su ga sai na Rasulullah, amma sai kasa amfana da taslimi. Ba fa zuwa gaban manzan Allah ne cinyewa ba, bin ne, bin shi ne. A yauce da Allah ya ce zai musu azaba ya zuba su a ƙarƙashin ƙasa, kuma annabi ko da ya musu istighfari Allah ba zai karɓa ba. Waɗannan ba ana magana sun yi sallah, sun yi azumi, sun je yaƙi, amma ba su sallama wa 100% ga manzon Allah. Allah ya ce waɗannan su ne suka sai ɓata maimakon shiriya. Kai, wannan cinikayya ta su ba ta riba ba, kuma ba shiryayyu ba ne. Sai Allah ya ce masaluhum, kaga aboye suke magana, Allah ya ce to kuma bari a yi muku aboye. An gane yayi. Sai ya ce irinsu kamar mutumin da ya hura wuta ne. Wato Allah ya kawo misali na isti'ara a nan, hura wutar kamar hasken imani. Lokacin da wutar ta haskaka kusa da shi, wato kamar zai bi annabi, sai Allah ya tafiyar da hasken, saboda su munafikai ne, sai ya bar su cikin duhu ba sa gani, suka zama kurame, bebaye, makafi, kuma ba za su dawo daga wannan barna ba. Ko misalin gajimaren ruwa ne da ya sako daga sama, amma a cikin wannan ruwa ko wannan hadiri akwai duhu, akwai tsawa, akwai walƙiya. Nan fa wa'azin manzon Allah ke lissafa da haka. Qur'ani wato a cikinsa akwai walƙiya, akwai tsawa, shi kuma akwai duhu ga wanda Allah ya ɓatar, ba zai ga hasken Qur'ani ba. Sai suke sa hannunsu a cikin yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, ba sa son jin wa'azin manzon Allah saboda ƙara tsawa. Tsawar da Allah yake nufi a nan wa'azi mai zafi, kamar ana tonon asiro, sai su kamar ba su ji ba saboda ba sa son su mutu. Kaga an siffanta wannan tsawa kamar tana kashewa ne, su wai ba sa son jin gaskiyar manzon Allah. Allah ya ce ya yi kiwo da abin da suke nufi. Ko kuwa ya ce wannan walƙiya ta kusa ta fauce ganinsu, wato hasken manzan Allah kenan. Shi yasa Jawharatul Kamal tana siffanta annabi da abin da Allah ya siffanta: albarqil astai bi muzunil arbahil mali'ati li kulli muta'arrid min al-buhuri wal awani. Ai manzan Allah haske ne. To a nan sai Allah ya ce walqiyan nan ya kadul farko kenan alarmomi, walqiyan nan ta kusa ta amfane su, da ta haska musu in annabi ya gaya musu abin da ya musu daɗi. Wato yana daga cikin alamun munafukai, in suka ga nassoshin da ya musu daɗi a ra'ayin sai su ta tallan abin, su ta tallan abin, su ta tallan abin, da sun ga abin da yake laifinsu ne sai su shiru, su tawili. Qur'ani ya nuna mana wannan. Duk lokacin da aka haska musu abin da suke so sai su tafi cikin sha'awarsu, amma da zarar hukuncin Allah ya bai musu daidai ba sai su doje, sai su kawo wata fassara daban. Da Allah ya so da sai tafiyar da jinsu gaba ɗaya ma da ganinsu, saboda Allah mai iko ne akan komai. Wannan suratul Baqara kenan da tattauna a cikin munafukai. Allah ya mu da sharrin munafunci. Barga wata malam daga suratul Baqara a suru dama da inda ka ji surar ta yi magana munafiki, yar Madina ce.
A Makka ba wani munafiki. Daga wanda ya bi annabi yake shan wahala. Na'am, sai kafirai. Sai da aka koma Madina, nasara ce nasara. Magana ta cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 154. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aya ta 154. Mun zo cikin Suratu Ali Imran al-Ramu. Allah ya ce, haƙiƙa waɗanda suka gudu daga dagar Uhudu. Ka san da manzo Allah ya je Uhudu, shi wannan Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya ja tawagan munafukai mutum 300. Sai da aka je za a fara kamsa yaƙi, kawai sai ya juyo baya, saboda lokacin da za a fito Uhudu din, annabi ya ce zai shawara da sahabbai. Yana daga cikin munafinci, mutumin da yake cikin mutane na Allah, aka zo tattauna al'amura, ana karɓar ra'ayin kowa, in an ji wanda ya fi sawaba a karɓa. Amma mutum in ya kawo abu wai ba a karɓa ba, sai bijire ice shi dole ra'ayinsa za a bi dole. To wannan halin munafinci. Allah ya kiyaye. Za mu sake maimaita wannan kalmar domin Qur'ani ya kawo ta yanzu. Mutum an tattauna, ko da ka kawo ra'ayi, wancan ya kawo, sai a ga wata wancan za a bi a ɗan gwada, ba wai dan an wulaƙanta tunaninka ba, to kakkai bishi. To shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya kawo shawara, wasu kawo, sai aka karɓi tasu. Sai ce to in ya raka annabi yaƙin sai ya yi antifati. Haka ba haka. Sai da aka kamsa fara yaƙi, sai ya dawo cikin jama'a, sai ce ba waye zai je a kashe shi a nan, kawai ku zo mu koma sa ƙarasa da kansu. Sai da wajen mutane 300 munafukai suka biyo shi. Shine Allah ya ce waɗanda suka juya ranar yaƙin Uhudu, shedan ne ya zamar da su. Me ya sa shedan ya zamar da su? Saboda sun yi da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faɗin magana a bayan idon shugaba, in dai ba ta alhairi ba ce, munafunci ce, munafunci ce. To suna faɗar haka sai shedan ya zamar da su. To farko waɗanda kuma suka zo suka bi annabi da gaskiya, wasu su Allah ya musu afuwa don mai gafara ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani. Aya ta 154 muka karanta ko akar muka lau. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku kasance kaman waɗanda suke kafirci. Kaga a nan Allah ya mayar da munafinci kafirci. Shi munafincin ya koma kafirci. Kar ku zama kamar waɗanda suka yi kafirci, suka gaya wa ‘yan uwansu kada ku bi annabi yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko idan sun bi annabi yaƙi, an je an yaƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sun yi shahada. Ga wani abu mai haɗari, Allah ya kiyaye mu. Har yanzu ko da ba yaƙi aka fita ba, mutum ya fita neman kuɗi ko wani abu ya je ya rasu, kada ka zo kana cewa wallahi na yi na yi ya zauna, na yi na yi ya zauna yaƙi. Ai ajalinsa ne ya kiransa. Irin wannan ba a son mutum Allah ya hukuntar da abu ce ai sai da muka ce kai ya fita, gashi nan da ya zauna da bai mutu ba, ko ya zauna sai ya mutu, ko ya zauna sai ya mutu. Allah ya ji hankalin mu'mini akan wannan. Idan yan uwansu sun fita yaƙi ko sun yi tafiya balaguro a bayan ƙasa suka rasu, sai su ce ai da suna tare da mu ba a kashe su ba. Allah ya sanya haka a cikin zukatan masu faɗar haka, asara ce a cikin zuciyarsu. Wa yake kashewa, wa yake rayawa? Allah. To haka Allah ya faɗa ana. Ashe tunda manzo Allah ya gaya mana kar mu ce da mun sani, ba a san mumini ya saba wa kansa da ya sani ko da kaza ne da ba a yi haka ba, ba imani ba ne. Allah ya kare mu.
Ai irin wannan tana aukuwa ko? To manzan Allah ya hana, Allah ya hana. Duk abin da Allah ya kaddara ɗin nan ya samu, so ake ka sallama. Daman ya shirya haka. Allah shi ke kashewa, yake rayawa. Allah mai gani ne da abin da kuke ainihin aikatawa. Allah ya ce wallahi, in ji Allah yake gaya wa muminai, yake gaya musu halin munafukai, ya ce wallahi idan ma an sa muku shahada a fagen yaƙi, ko kuma da kuka tafi rashin lafiya ma ta kashe ku, to samun gafara a gurin Allah, samun gafara a gurin Allah da rahamarsa shine yafi fiye da abin da kuke tattarawa. To daga nan sai Suratun Nisa'i. Ita kuma Suratun Nisa'i ta yi magana a cikin aya ta 61. 'Yan uwa, wala Allah idan mun yi Suratul Nisa'i za mu ajiye wannan, sai mu ƙarasa da kissar haihuwar manzo Allah. Ko iya nan muka tsaya, mun ji wani abu daga cikin halin munafici. Allah ya kare mu. Suratul Nisa'i. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala ce ga wasu halin munafukai. Yana daga cikin halin su don a gane su, idan aka ce su zo zuwa ga abin da Allah ya saukar kuma zuwa manzan Allah, sai su ta ƙoƙarin su raba Allah da annabi, wai tauhidi ne, wai tauhidi ne.
Daidai gurin.
Eh, an yi daidai gurin. Ai wato da lokaci ne da mu da yawa. Kaga a takardar nan sai da na lissafo duk inda aka yi magana munafukai a Ƙur'ani. Duk inda Allah ya magana zala sai na kawo su, amma fa za su gama yanzu ba. Wai su wai kai ai shirka an ce Allah annabi. Allah da ya sa manzon Allah a shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To, shikenan.
A kiran sallah, a huɗu ba. Eh, kai Allah da ya kawo ma fita ya wanda duk ya ba annabi Muhammad ya ba Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai mutum ya san Qur'ani, man yudi rasula, man yudi rasula faqad ada Allah.
Kada Allah.
Duk mutumin da ya bi annabi Muhammadu, to hakika in ji Allah ya ba Allah. Amma babu yadda Allah ya ce yadda in an bi shi ruwa ta sha. Da lalaji duk wanda ya bi Allah kai ɗaya dan wuta ne. In ji Allah. Allah baya biyuwa sai ta annabi Muhammad. Man yuti rasula faqad ada Allah. Babu inda aka faɗa a Alƙur'ani, ga dai ana ramma wanda ya rubuta inda Allah ya ce man yuti illaha faqad ada rasula. Ina yo kafirai ma, wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Kaga sun san Allah.
Allah.
To bata yiwu ba sai an bi annabi Muhammad. Saboda haka a ba mu saboda Allah, a ba mu saboda annabi da almajirai suke faɗa daidai ne, ba shirka ba ce. Ce dan Allah dan annabi daidai ne, daidai ne. Kada sako da mutane daga imaninsu, a zo duk an jangwalo matsaloli, an damalmala al'amura gaba ɗaya, su kansu yau wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata wannan. Inna zanna illa zanna wa ma nahnu bi mustaqinin. Allah ya kare mu.
Amin.
To anan abin da Suratul Nisa'i take gaya mana, ire-iren su idan aka ce kun ji nasa, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli, ku zo gurin abin da Allah ya sauka zuwa gurin manzon Allah, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. So da an ce manzon Allah ya tsaya wai tauhidi, wani tauhidi, ga wani tauhidi ba manzon Allah ce a kalmar tauhidi ba sai aka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ita ce kalmar shahada. Kuma ka zo ka nan da sura za ta ce waɗanda suke nufin ayyukan riƙo bainan lahi, su wanda duk Suke so su raba tsakanin Allah da annabi, kafirai ne. Ba a raba Allah da manzon Allah. Sai Allah ya ce sai su ga sun kakkauce. Sai Allah ya ce to yaya kwa abin zai zama idan musifa ta same su saboda abin da suka aikata da hannayensu, kuma su zo ma suna rantsuwa? Sharrin munafiki yawan rantsuwa. Shi za ba a san mutum ya saba da yawan rantsuwa. La tahlafan illa iza qayyadta alal mashi'ati mata halafta. Suna da yawan rantsuwa, ba abin da za su faɗa sai ai wannan kai kanansu. Malam Bashir, kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradana illa ihsanan wa tawfiqa. Ai ba abin da muke nufi sai kyautatawa. Ko wani abu aka gina haka gurin ɗan da za a zo a dinga a dungure, sai a ƙirƙiro wani suna mai kyau a lamta sunan gurin a dungure. A za ka ba maguje yake sha da ita, wai kar ma ya faɗi sunanta a ce zai musulunta. Ba maguje ne za mata suna haka. Ba ma guje in an ce ana sallah sai a adungu, ana adungu. To in an yi dan wani guri na wato adungure sai a samu kyakkyawan abu. Duk wallahi da za mu shiga suratul Tauba tun a zamanin annabi, kai wallahi sai na yi zumi, sai na zo abin nan. Ainihin na tuba suratul Tauba a karamar Allah guri ɗaya nake cewa kai Allah gwani na gwanaye ne. Masjidin Dirar nake tunani, masallacin da aka gina shi ga nan asali na annabi, kuma wai a samu wani mutum tsagera mara mutunci ya je haka fandisho ya gina masallaci, wai sai ya gama ya kira annabi buɗe masa. Ko me zai yi? Amma fa yana da aka yi wannan formula. Shi sa yanzu masallatai sun yawa. Tsohon formula ce ta munafukan farko. Sai limancin ma ya zama ba shi da tasiri galibi yanzu barkatai. Tun sun raba na can sun duk abin da ya yawa darajarsa ƙasa take. Haka ka'idar lamarin Allah take. Bari in gaya muku wani abu. Akwai wani bawan Allah da na yi ma'aikacin masanin tattalin arzikin ƙasa ne. Sai yake gaya mu, yake cewa ita kowace ƙasa kamar Najeriya, kuma kowa galibi suna da irin wannan tunanin cewa ba kuɗi a Najeriya. Misali ana rashin kuɗi ana waye, ko Najeriya ta karɓo bashi, ba ta karɓowa? To kuɗin Najeriya ina ke buga su misali?
A can.
Da maimakon tunda bashi take zuwa ta karɓo, in dai har Najeriya tana buga kuɗi ta sa takardun da yawa man ta buga ta biya. Ina aka samu ɗaurin gurman nan? Ai sai a tambaya, kya je ki ciyo bashin tiriliyan kaza tunda kina buga kaza, to tunda ƙasar ta ki ce ki sa takardun man ki ta bugawa. Kaga akwai ayat tambaya nan. Sai ya ce ai a ƙa'ida ƙasa akwai adadin abin da za ta buga, ba ta isa ta tsallake daidai lambar da za ta buga ba. Saboda in suka yi yawar matsala ce. Sai nace to ka zo daidai inda nake so ka zo. Dama haka Allah ya faɗa ka'ida, duk abin da Allah ya sake shi yayi yawa, walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Kaga nasin Qur'ani ne wannan, tura suka ɗauka. Da Allah zai saki kuɗi kowa ya kuɗi. Yau a ce ni ɗin nan na da tiriliyan kamar 10 misali, ba na ta kaina ba, tunda alheri ne. Ko a ce kana da wata biliyan 300 misali ko kaza, kowa yana da biliyan 300, kowa a Najeriya. Akwai mai kosai? Ke joki kosai ta ce sai dai kai ke yi. A ballantana kwashe tula kuma masai ta cika gurin wa zaka? Kana da biliyan 300, yana da biliyan 300, zo ku kwashe mu, ce kai ma zan kwashe mu. Shi kansa mai noman zai yi, to sai a mutu. To duk abin da ya yi yawa sai a samu matsala. Shi sa yanzu duk rigimar da kake gani ta cikin malamai wanda zagi wannan karatun ne ya yawa, da karatu bai yawa ba, ba a haka.
Da ba a haka, da abu da iyayen mu ma in na ce abu ba kyau shikenan ka bari. Ko shara za ka yi da dare ce kai ba kyau. Ba za ka ce ina nasi, a'a ba nasi, kawai ba kyau. To amma yanzu karatun ma za a kawo sai a bibi, ai wannan bai inganta ba. To shi kuma wani sai ya zo ya tattara ma abin gaba ɗaya, da wanda ma inganta da bai inganta ba ce shi ba ruwan da su. To ina za ka je kuma wannan? Allah ya kiyaye. To saboda haka idan abu yayi yawa, su a zamanin manzon Allah a ce annabi yana raye, in ban da rashin kunya a ce ka gina masallaci ne za ka yi a ciki? Ga fa sallar nan. Annabi ne sallar. Shi ya karɓo ta, shi ya kawo ta, shi ya faɗi yadda ake yi, shi ya faɗi yadda ake limancin, shi ya fara masallacin da ya je Madina. To kaga shi kenan irin wannan hanyoyin na raba kan mutane. Masjidin dirarin nan ya samu 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunna da
Gaskiya.
Dukkan su nan muna gani, kuma Qur'ani ne ya bayyana su. Kuma a cikin su za a zo a kafa a zagi bayin Allah, a tada fitina, a tada kaza kaza. Billahi azim la ilaha illa huwa. Wannan harkar media, alhamdulillah muna cikin ta, amma alhamdulillah mu alkhairai muke faɗa, ba wanda muke shari'a ce. Amma muna ji da kansu ɗan cikin irin wannan ya fito ya ce billahi allazi la ilaha illa wanda suka kawo ta'addanci a cikin al'umma ɗaliban wane da wane da wane ne, kuma shi ma ɗin kuma a cikin sun yake. A garin Muhammad. To a cikin masallaci fa ake dasa irin wannan, tun a zamanin manzon Allah ake irin wannan masallacin. Kuma wai suka yi wa annabi naci, ka san su naci ne da su a wajen gayya, musamman mutum mai kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Mutum bai je bai gani ba zai ce shine shugaban guri kaza. Ba ka sani ba. Saboda ka dan kawo wani abu. To Alqur'ani ya gaya mana wannan, ai hatara hikma. Za mu ci gaba da karanta wannan waƙoƙi ko ba a nan ba, saboda kullum a cikin maulidi muke. Saboda ka gane kada wani zo ya yaudare ka da rantsa-rantsa kaza kaza, ba abin da ba sa fakewa da shi zai yaudare mutum. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna rantsewa wai sufa in aradana illa ihsana wa tawfiqan. In ji Allah ce wallahi rantsewa suke, ba abin da suke nufi sai kyautatawa da Allah ya ce a'a, ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Waɗannan Allah ya sa abin da suke zuciyarsu, ya haska ma alamomin su. Fa'rid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Rasulullah. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Sheikh Malam Aliyu Haidar, ko da yake daman dai muna ɗan tattaɓa irin waɗannan surori, amma ba ban zuƙo su gaba ɗaya ba a cikin fefa guda saboda tattaunawa, sai a naka muka fara wannan tsari saboda lokaci ya yi. Maulana Shekul Islam yana cewa a baitin da muke maimaita kullum, salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahu lahu min al-ali. Wannan baitin a taƙaice yana nunawa gaba ɗayan Alƙur'ani maza Allah yake magana. Alƙur'ani gaba ɗayan sai ban annabi yake. Kuma alhamdulillah, ɗan uwa, a taya ni murna.
Alhamdulillah.
Na samu wata ƙaruwa. Na fi jin daɗin irin tattaunawa na Alƙur'ani a ƙa'ida ta. Yanzu dole na ajiye. Dole na ajiye saboda ƙa'ida. Ai wani afuwa. Malam Abdullahi ya gane karatun nan ko? Wato ƙur'anin nan, in Allah ya ma arziki kana jin me yake faɗa, kana tadabburi cikin abin da yake faɗa. To gode Allah. Yawwa, ba wani dabara da ɗan adam zai zagayo ta ina ya biyo, ta sama ya biyo, za a gane shi.
Ta ƙasa ya biyo sai ka gane, ta kudu ne, ta arewa ne, kai in ya shiru ma Ƙur'ani sai haska mashi.
Gaskiya ne wannan.
Uwa, sai na Rasulullah haske ne daga Allah. Qad ja'akum min Allah nurun kitabun mubin. Je mun yi wannan karatu a can ƙaramar hukumar Rogo, wasu ba su je ba. To wannan haske na Allah da Allah ya turo shi cikin halitta, qad ja'akum min Allah nurun, Muhammadu Rasulullah kenan, wa kitabun, Qur'ani kenan. Wannan haske, kamar yadda littafin Faidul Ahmadi ke faɗa, ta cikin hasken manzan Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana da halitta. Nurul akawani kenan. Har Annabi Adamu da Allah ya shi da kudura da girma, ya busa masa rai, ya aje wannan haske a gabansa. Littafin nan ya gaya mana haka. Ya umarci mala'iku su yi sujada, su gaida Annabi Adamu a zahiri, amma hakika sirrin manzan Allah ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, har zuwa ƙarshe. To Annabi Adamu wannan haske ya roƙi a dawo masa da shi goshi, an dawo da shi. Ya roƙi a dawo masa ɗan yatsa, an dawo da shi. Haka dai hasken ya dinga intikali tun daga Annabi Adamu. An ce intikali, ciratuwa. Hasken ya dinga ciratuwa tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu, zuwa Annabi Idrisu, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Ibrahim, haka har ya zuwa dai Annabi Isma'ila. A iyaye na jiki kuma Sayyidi Abdullahi shine na ƙarshe, mahaifin manzan Allah, ɗan aljannan nan, ɗan aljannan nan.
Alhamdulillah. Na'am.
A riga ta mala.
Hakan.
Ta za ka rena mutane hankali? Kai kana an ce Allah ji kan mahaifa ka ji daɗi. Ko da ka rena mutane hankali kuma ka kai tunanin wawaye wani guri. Kai ma mahaifanka ake cewa Allah ji kansu, sai ka ji daɗi.
Gaskiya ne.
Kai kuma ka kama wannan magana ka ce ba makanta kai ba. Ai hankali ba zai ɗau wannan ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka da Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina yan aljanna ne, su ne ɗiban fari, su ne ɗiban fari. La sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Annabi ya fi kowa kyautatawa Allah, ya fi kowa kyautatawa halittar Allah.
Gaskiya ne.
In duk abu ne na kyautata, annabi ne gaban gaba. Kuma ce an bai ceto a filin tashin alkiyama. Haba mala, haba mala.
Subhanallah.
Ai tunanin ma ba zai wannan ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka an ɗau cikin manzo Allah cikin watan Rajab, daren Juma'a. Allah ya umarci mala'ika Ridwan, mala'ikan aljanna Ridwan, kai daga jifa yarda kenan, Ridwan ya buɗe aljannar Firdausu saboda tabbatar sirrin manzan Allah. Haka duk watanni sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, ta ga abubuwa da yawa, kuma abubuwa na irhasat. Mun yi maganar irhasat, sharar fage cewa wannan na daban ne. Irhasatu suna daga cikin khawariqul adat. Irhasatu annabawa ake baiwa, a ba su matsayi kaza, kaman tun manzo Allah yana ciki a ce ƙoramar Sawata ta tsaya ko ta kafe, wutar Farisa ta mutu, da Larabawa suna cikin yunwa da kamfan rayuwa, arziki ya zo musu, a ce dabbobi sun yi magana saboda an ɗau cikin manzan Allah. Dukkan waɗanda suka yi rayuwa annabi yana ciki duk sun ji wannan. Dabba te magana. Na yi wannan magana wasu shekaru da yawa a wani gari, da na ga hankalin mutane ya yi wani waje cewar dabba te magana, to ai da manzo Allah ya bayyana kuma dabbobin sai suka dinga masa magana ma, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dabbobi suna ta magana, suna rantsuwa da cewar an ɗau cikin manzon Allah. Dabbobin gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, haka na cikin ruwa, saboda bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da Amina ta ga annabawan nan manzanni har guda tara. Tun daga watan farko Annabi Adamu ya zo mata, Annabi Shisu ya zo mata, Annabi Idris ya zo, ai zuwa Annabi Ismail, ai zuwa Annabi Isa.
Duk sun zo, me suke faɗa ga Sayyida Amina? Bishara, kina ɗauke da shugaban halitta. Wani ce kina ɗauke da wanda aka sauka masa da Qur'ani, kina ɗauke da ma'abocin haske da ɗaukaka, kina ɗauke da wanda zai tashi da godiyar Ubangiji. Haka Sayyida Amina ta dinga yi, ta ga abubuwa na ban mamaki. Wa mar'atu min ajab. Wannan maganan ma lokacin da ta haife shi ne, ta gan shi yayi sujjada. Rasulullahi kun an zo daidai gurin da sujjada ya zo, kuma yayi kalmar shahada. Duk a cikin wannan littafi, kuma littafi ne mai albarka. Saboda haka Sayyida Amina, lokacin da naƙuda ta zo mata ita kaɗai, mu tafi gaba, tana cikin gida sai ta ga mataye kyawawa sun zo sun kewaye ta, kansu ɗaya. Ma'ana in an ce kansu ɗaya, ba da ku nake ba mutanen nan, kowa Bahaushe ne. Muna shan tambayoyi, musamman lokacin da muke yawan tura karatuka WhatsApp, sai ka faɗi magana kana ganin kamar kowa ya sani, sai ka ji mutum ya bugo, me kaza. Yanzu wannan da muka ce mataye sun zo Sayyida Amina kansu ɗaya, wato dai ba wani tafi tsawon su iri ɗaya. Karka tsammanin jikinsu ne da yawa, amma kansu ƙwaya ɗaya ne. In an ce kai ɗaya, kamar fareti da ake jera, an za a yi fareti ba na jera irin daidai wa daida ba, a samu wannan mitar su, tsawon su iri ɗaya ko? To shine kansu ɗaya. A akwai wanda an ce bature ne ya zo nan fadar Kano, Abdulkadir Jarjani ne, Alƙahirin Jarjani yake faɗar wannan, ya ce wani bature ya karanci Hausa, ya yi digiri, ya zama farfesa a Hausa. Sai ji ana hattara. Kaga ai tun da yanzu an yi ado fiye da na hattara, kaga abin da zai ƙara ya ƙara ɗaya har 10 kenan. To kaga shi tara wata muke magana. Da kuma wanda muke baku labarin wanda suke rigima da wani kabila ne, suke rigima da Bahaushe. To Bahaushe ya fi ƙarfinsa, aka yi gumu, ya sha wahala, ya ce sai sun haɗu, sai ki jin tsoron kar su haɗu da wannan Bahaushe. Sai wasu Hausa suka ce, "Ka je ka bashi baki, ka je ka bashi baki." Yana zuwa ko sai dudu na masa baki, shi kuma ya daka faɗa, ya sake riƙe, ya ce, "Ai ca ko kuka yi zan bashi baki." Aka ce, "A'a, kai ba ka gane ba, ka je ka bashi bakin ka ya fasa ma baki." A garin magalla me ba da baki? Ai ba sai ɗaya daga nesa. Ba da haƙuri ake nufi, abin da muka yi na yi kuskure, ka yafi. Shi sa kalmomin mu muna ganin ba wani abu ba ne, saboda yaran mu ne. To saboda haka waɗannan mutane sun zo daidai wa daida, kansu ɗaya, magana ta fito. Sayyida Amina ta ce sai suka zura min ido waɗannan matayen, ni kuma sai na ce, "A'a, ta ina kuka san da ni?" A wata ruwaya kuma ɗaya ca te, "Kada ki damu, ni ce Asiya, matar Fir'auna, muminan nan." Jiya ma mun yi wannan sharhi, kuma sai mun ƙara a yau. Menene hikima ko sababi ko dalili da ya jawo wa Sayyida Asiya har take cewa, "Rabbi ibnili indaka baitan fil janna"? Allah ya gina mata dankareren gida a cikin aljanna. Wace hidima ta yi? Hidima ta kula da Annabi Musa lokacin da aka jefa Annabi Musa cikin ruwa, da Allah yake cewa, "Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Daga ƙarshe Sayyida Asiya, da aka tsinto Annabi Musa yana jariri, me ta gaya wa Fir'auna kangarare? "Qurratu aynin li, qurratu aynin li wa laka, la taqtuluhu." Wannan jaririn da ina jin daɗin ganinsa, ya faranta min rai, ya na gan shi na ji daɗi. Allah ya ce, "To ke ma sai kin yi imani." Muka zo ka yana mana hankali, wadda ta haifi sayyidul wujudi, ka zo ka mana raina hankali, ba mai karatun ba ne ne.
Mu yi karatu ka yi mu fi ka fahimta ma. In dai a karatunka baka fahimci girman Annabi ba, ai ba za ka karanta. In dai karatu bai nuna ma girman manzan Allah ba. Shehu ɗan Usmani ya gaya mana: wala ya gurrannaka ilmun rajuli fal jahlu khairun minhu in lam ya'mal. Kada ilimin mutum ya ruɗe ka, wallahi jahilci in dai ba aiki, wallahi ya fi shi. Duk karatun da babu ganin kimar Annabi, ko a cikinsa za a dinga kwakulo sai an nuna wa mutane manzo Allah bai kai ba, to lallai wannan karatun ba mu da bukatarsa. Fa baharu suwahu malana fihi masharab. Saboda haka ɗaya ta ce na Maryam ce ragowar hurul ini. Aka kawo mata ruwa ta sha, sai ta ga haske maɗaukaki, ta ga mutane Larabawa, mala'iku ne suka zo siffar mutane da kofina a hannunsu. Ta ga garken tsuntsaye sun lulluɓe ɗakin ta. Sai da Amina ta ki sai da Amina ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, yardar jiyar Allah. Sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, mai mulkin duniya ya zo kenan, Rasulullahi. Annabi Suleiman ma da ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ai Sulaiman aka ce ko Sulaiman mulkum sakhara aljanna bainama qad istakdama al-hadi malaika.
Gaba.
Amma shi manzan Allah mala'iku ne. Ka san ko mala'ika ya fi aljanna. Saboda haka shi manzan Allah da yake mai mulkin duniya, tutocin ta gani. Allah ya saka wa Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, yace saboda Allah ya tanaji manzan Allah, malam da ya tanaji manzan Allah, sahabban ma sai ya tanadar masa. Kaga Sulaimani duk mulkin da ya samu da mallakar duniya gaba ɗaya da mulki, sai ya zama da sunansa Sulaimanu, tasgiri ne ga sunan sahabin Annabi Salman. Salmanu shine cikakken sunan, ƙaramin Salmanu ne aka yi ya samu mulkin duniya. Wa cika Salmanun bi shauki habibina wala tatanaha law malatul mujallada li'anna alladhi lil anbiya min khawariqin dina la har arsalu khayran mu'ashada kazaka karamatun li ahli wilayati wa minhu unilu ma unilu fa minhu unilu ma unilu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga Annabi aka samar musu abin da aka samar musu liyuma dadan a godewa tafiyar tasu, saboda sai dulujuju ne. Kaga duk mulkin Annabi Suleiman da darajarsa da girmansa, ƙaramin sunan sahabin Annabi ne mai shekara 60 kafin musulunci, shekara 60 bayan musulunci, tare da manzo Allah Suleiman. An fahimta ai, daman dai annabawa da yawa, hatta Annabi Musa ya burin ya zama mutanen manzan Allah ya. Saboda haka tutocin manzan Allah muke kai, tuta gabas, tuta yamma, tuta akan Ka'aba, akan wallahu. Sai naƙuda ta kama sai da Amina, take sai ta haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A miƙe don girmamawa ga wanda halittun Allah kaf miƙe akan daga daga don girmamawa ga manzan Allah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-mazkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السرير الماجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم. سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح. سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح. سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح. سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح. سيدي يا رسول الله أنت الكأس والراء. سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح. سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة. سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح. سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة. سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح. سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح. سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح. سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية. سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية. سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية. المدد المدد يا رسول الله. المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله. المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر. المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمة والنظر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوء والسهر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر. المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر. الجماعة جماعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت السلم إلى مراقية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت طراز هلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من عظمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويتقنا وأهلنا وإخواننا وأئمتنا من نار لذا وزفيرها شديد العدل والوعي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد وصلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Yan uwa, nan gurin istijaba ne na addu'a. A duk lokacin da aka karanta wannan kissa ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka miƙe aka yi wannan salati da taslimi. Dan abin da aka faɗa, sallallahu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka, wa ala alika, da alayanka, wa sallama, da aminci. Salati da aminci dama shi aka yi ta umarnai mi ta yi, ya wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi kuma yi ilhaƙin alayansa a ciki, wallah asalukum alai ajran illa al-mawaddata fil qurba. To kul ana faɗa kirarin sa, assalamu alayka, kai ne mai kaza da kaza, shine fasarata, kai ne mai kaza da kaza, kai ne mai ruku'u, kai ne mai sujada, kai ne mai sallah, kai ka kawo mutane shirya shirya, wanda muka faɗa a yanzu. To kuma duk lokacin da aka raba addu'a a irin wannan guri, istijaba ce. Kowa ya shagalta da addu'a, abubuwa na alkhairai Allah ya sada mu da shi. Babbar addu'a mu, Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah da hidima a cikinsa da salati da taslimi da biyayya da girmamawa ga iyalan gidansa da matayensa da sahabbansa. Allah ya saka wa shehannanmu da alhairi da malamanmu, Allah ya saka wa iyayenmu da alhairi. Shi wannan mai taro, mai wannan gida, Mala Aliyu, Allah ya ƙara masa albarka, ya albarkanci zuri'o'insa, ya wadata samunsa, ya albarkanci gidansa, ya gafarta wa mahaifinsa, ya ba su dukkanin alhairai da mu gaba ɗaya. Allah muna roƙo, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya, musamman jihohinmu na arewan nan. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihohin nan, irin garinmu Kano da jihar gaba ɗaya da ƙananan hukumomin duka, da irin Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duka dai Allah ya ba mu zaman lafiya. Akwai wani abu da yake tasowa, wai wani shugaban wata ƙasa yana barazana ga Najeriya. Kwalelanka. Najeriya akwai masoya annabi. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya raga-raga da shi, Allah ya maganinsa. Najeriya gari ne na masoya manzan Allah, kuma tutar ta ma kalar da manzan Allah yake so shi green, white, green. Annabi tutar da ya fi so farar kala annabi ya fi so, shine shigarsa ta farko. Sannan sai koriyar kala in kai yo ƙasa, abin da annabi ya fi so. To saboda haka Allah ka tsare mana Najeriya, ka tsare mana Najeriya daga dukkanin sharrin masharranta. Allah ka tsare mu, daman ya tsare, ya ƙara tsarewa. Don wai barazana ake za a kawo Najeriya hari, hari ya ƙare a kansu can. Allah ya tsare mana ƙasar mu da jihar mu da garin mu da karan kawunan mu da iyalan mu da duk waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin rayuwar mu. Abubuwa da suke tinkaro mu duk na alhairi, Allah ya tabbatar mana da su, ya raba mu da dukkanin sharrori. Allah kai mana arziki, arziki, arziki mai suna arziki na duniya da lahira. Allah ya mana albarka, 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 albarka. Wa baraka rabbul arshi fi kulli ma lana Min ahlin wa auladin wa kullal ladzi wasal. Wannan zama Allah ya tabbatar da shi alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Na san an nan da ya ɗaya ga dattijai masu tsawon shekaru da dama. Allah ya biya mana dukkan muradanmu. Za a zauna insha Allah. Na haka ne ko? Eh, a zauna. Eh, sai mai addu'ar a zaune. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ina Malam Umaru MC, تفضل.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da ba dan lokaci aka riga aka ƙayyade wa wannan zama ba, ba za sai a ce a ci gaba da yi har zuwa wayewar gari. Ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya yi wa zuriya albarka, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu mabiya, Allah ya ƙarfafe mu cikin bayar da haƙƙi na biyayya gare mu da wannan jagora namu. Allah ya albarkaci rayuwarmu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, a gurguje saboda yanayi na lokaci, kamar da aka tsara, bayan an gudanar da wannan karatu da aka yi mai albarka, akwai wanda aka kaddara cewar shi zai gabatar da jawabi na godiya, amma ya ba da wakilci na liman Malam Abdulkadir. Ma'ana wanda aka wakilta ɗin a matsayin zai jawabi na godiya shine Alhaji Sale. Ya wakilta liman ya ainihin tofa kalmomi na godiya, sannan sai mu miƙa abin magana kuma zuwa ga liman Malam Shamsu, wanda shi zai rufe mana da addu'a.
Alhamdulillah. Bayanan malam sun ratsa zuciya, sun ratsa ɓargo da nama gaba ɗaya akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da abin da za mu ce wa da malam sai dai jazakumullahu khairan. Gaskiya gurin yayi abin sha'awa, ya kawatar da dukkanin masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga irin lu'lu'an bayanan da malam ya gabatar mana, wanda suke ci mana tuwo ƙwarya a wannan zamani, a wannan lokaci da muke ciki, wanda duk masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malam ya bi wato ayoyi na Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, mana tahalili akan yanayin da ake ciki da yadda ake ciki yanzu, da munafukan farko da na yanzu. Malam ya sa cocila mai haske, ya ƙara haska mana da haska Alƙur'ani, mun ƙara gane su, mun ƙara fahimtar yadda za mu zauna da su, don mu roƙi Allah kada ya jefa wani namu ma cikin su, alfarman sayyidina Rasulullahi. A wannan muna ƙarewa malam godiya, muna Allah godiya da ya kawo mana malam wannan guri, ya mana wannan bayanai da suka gamsar da mu. Daman wannan unguwa tamu muna cike da san irin su malam, wanda za su zo su ci mana gaba da haska mana irin fitilin da za mu rayu a kansu, mu kuma dawwama a kansu, domin wannan zamani ya kai karnin da dole idan ba da irin wannan masu gyarawa, masu haskawa ba, to wallahi 'ya'yanmu da jikokinmu ana afkawa cikin wannan masifa ta cuta ta munafunci. Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, ka kare zuriyarmu. Wannan zamani Allah ya sa mu gama lafiya. A cikin sifofi na munafukai Allah ya sa babu iri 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 irin dangi dangi, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan nake malam fatan alkhairi, Allah kai malam gida lafiya. Abin da ya faɗa Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya tara ma inuwar soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka amfana da abin da muka ji, Allah ka amfana da mu, ka ba mu ikon wato amfani da shi gwargwadon ikon mu. Wanda suka kauce hanya kuma, ka bar malam yake addu'a, masu ganewa ne Allah ka shirye da su da su hanya daidai, su bar wannan cuta da hanyoyi na wato munafunci wanda yake cutar da zuciya, yake cutar da musulunci. Allah ya saka da alkai, Allah ya saka da alkai. Masha Allah.
To alhamdulillah, Kafin malam ya shafa mana da addu'a, muna sanar da irin wannan zama da za a yi gabatar da shi ranar Alhamis a nan Tsamiya, gidan surukai namu, mana wani su Malam Sarana. In Allah ya kai mu ranar Alhamis, kamar yadda ake wannan zama, in Allah ya da za a gabatar da shi a can. Karmakullah, Tsamiya ta Brigade, Tsamiya ta Brigade.
Allah, muna roƙonka inda muka haɗu a wannan guri, to Allah ka tara mu a Darussalam. Allah ya ƙara shi lafiya, ya mai da shi gida lafiya. Abinda muka ji, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aikatawa. Allah kuma ya tsare mu daga wannan wato sharri na munafunci, domin abin sai muna neman tsari. Ko da yaushe ana ta kara abin a ce karatu ne, karatu ne, to sai kaga wanda bai sani ba ya rikici, amma wanda yake daman tabbatacce zai ce ƙarya ne, munafunci ne. To yasa su shehi suka ɗauko wannan layi na a faɗa mutane fa, a faɗa mutane, domin da yawa za ka tarar da mutum a masallaci yana sallah, yana karatun Ƙur'ani, amma munafiki ne, munafiki ne, babu annabi a tare da shi. Yawwa, amma ba yana sallah, da shi ake azumi, da shi ake komai. Su da dole sai mun ringa sauraron irin waɗannan jawaban domin mu fahimta, mu gane, musamman a irin wannan unguwanni namu da ake ta shigowa. Kullum ana ta ƙara tuso mana, shi shigowa ake su da ana ganin munan ƙauyawa ne. Yau abin da ake kalla kenan, kudu shi za ka yi ta ji. Su da ka yana da kyau mu ringa halartar irin waɗannan guraren, muna ji, muna ƙara fahimta. Allah ya saka wa shi da alkhairi wanda ya shirya wannan zama, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan magabatanmu. Allah, muna roƙonka wannan dattijai namu da muke tare da su a kodayaushe, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu juriya. Wannan layi da suka ɗauka na wato zuwa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya.